Wai ko baka nan, wai ko kana nan, shine na ce yau bari in zo in taka. Me za ka yi wa mutane jawabin akan kanka?
To, assalamu alaikum. Ko da ke kafin sallama ita ce ne.
Sani, yanzu muna so kamar su mutane kamar 'yan damban ku da suke shigowa, wanne fatan kake dan nuna musu ne na wayan damba da wannan da sauransu da kake ƙara koya musu?
To, assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, Musubawu.
Na'am.
Kamar yadda kake fira da ni yanzu.
Na'am.
Kuma kake tambaya ta.
Na'am.
Jama'a suna yawan tambayar ka.
Gaskiya ne.
Sanin Kurna yana nan ko baya nan?
Na'am.
To, Allah da ikonsa dai gaskiyar lamari ni ne Sanin Kurna.
Na'am.
To, amma ka san ita harkar rayuwa da ba damban nake ba yanzu.
Gaskiya ne.
To, sai yaro na da yake yi shine ake kiran shi Bahagon Sanin Kurna.
Na'am.
To, shi aka fi ji yanzu. To, amma waɗanda suka kalli damban mu, in dai mutum ya kalli damban mu kuma a lokacin yana kallon dambe, to yana gani na sai dai ce girma ya riga ya kama.
Gaskiya ne, ya san kai ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, yana gani na ya san ni ne, gaskiya ne.
To, a yanzu kuma misali alhamdulillahi akwai abokanan damben ku wanda suka yi damba da yawa da yawa, ga su nan wasu zaka ga fuskar su ta lalace, ta yi abin nan da yawa ma an kaga mutum zaka san cewa wane dan damba ne. To amma kai yanzu a zahiri idan an ganka, yanda Allah ya baka kyan jiki, ga fuskar ka luwe-luwe bata ɓaci ba kamar sauran yanda ta yan damben a wasu annun ku wanda kuka yi nan ba ta ɓaci ba, kuma gashi kun yi shuhura, kun yi suna a wannan wasan dambe, kuma ga fuskar ka kai lafiya lau. To a wannan dambe da kuke yi, wata hikima ce ko wayo ne baya sa ka bari a daki fuskar ka?
Eh to, gaskiya ne Musubawu, kamar yadda ka min wannan tambayar.
Na'am.
Na farko dai, duk wanda ka ji an cewa ne, wallahi ba a wani a banza.
Gaskiya ne.
Shine a lokacin da ka zo za ka yi abu ko kuma ka ga abu ya shigan maka zuciya kana so ka yi sa, to na farko do sai ka bi waɗanda suka san abu.
Gaskiya ne.
Yawwa, to shine a lokacin da nake son ni in yi dambe. Ma'ana ina son in yi dambe. To gaskiyar lamari a lokacin da nake son in yi dambe na yi biyayya ne.
Gaskiya ne.
Da na shigo damben, ai ban shigo dambe lokaci ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Sai da na zauna da 'yan damben.
Gaskiya ne.
Ma'ana na nemi abota da su.
Gaskiya ne.
To duk dai wani ƙalubale da suke irin su nuna min ni baƙo ne a cikinsu. Na yi haƙuri da shi a Da ni dai na san ba harkata ba ce ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To amma kuma ban hau, ma'ana ban yi abota da manya ba, sai na yi abota da na ƙasa ƙasa.
Gaskiya ne.
Waɗanda nake ganin suna da nasara a harkar.
Na'am.
Suka fara jan kaina ma, suka fara jana.
Na'am.
Suka fara kai ni gidan dambe. Aƙalla ba ƙasara ba za su sa ni wanki. Gashi da sun girme ni. Cewar ni ina da tsayi, ma'ana su kuma ma'ana cewar ni dai kaman haka ina da tsayi.
Ga ka da tsayi amma kuma su kai kafi su.
Na fi su tsayi kuma su sun fi ni wayo.
Sun fi ka wayo, gaskiya ne.
Yawwa, wayan me suka fi ni? Saboda su a lokacin ma yawo suke, su tafi Kaduna, su je Lagos, to ni kuma a gida nake. A nan Kano Kurna.
Gaskiya ne.
Yawwa, kuma dalilin ma da ya ƙara samu sabo tsakanin da su. Saboda gaskiyar lamari kamar lokacin da na taso sai na tada mai farar gira. Shine ma'ana mai gidan 'yan
To dama kamar tambayar da nake so in ƙara ɗan ɗora ma akai, wai waye mai gidanka ainihi kai kuma a wasan damben nan ne?
Ainihin mai gidana shine akwai wani yaro da ake kiransa Aminu Yaron Mamman.
Aminu Yaron Mamman. Na'am.
Gaskiya ne. Wani yaro ne haka a lokacin. Yana tale idan Mamman ya shigo fili. Yana talewa a gaban Mamman Raba Gaddama.
Na'am.
Tunda a lokacin nan ba ma wai shi kaɗai ba ne Aminu yake talewa a gaban Raba Gaddama. Akwai su Shagon Yafaka. Shi ma na san shi kuma mun zama da shi. Akwai irin su Shagon Aminin Tambuwal. Shi ma duk suna yin, ma'ana suna talewa a gaban Raba Gaddama saka gaisuwa. To damban ne ya bambanta kamar da na.